Kamar yadda aka sani, a watannin da suka gabata hukumar tace fina-finai ɗabi ta jihar Kano ta dakatar da wasu fina-finai har guda 22, biyo bayan lura da ta yi da kusan shekara ɗaya a masu wayannan fina-finai ba sa kawo su gabanta domin tace su. Kuma kamar yadda kowa ya sani, makasudin kafa hukumar shine cewa ta tabbatar da wayannan fina-finai da ake yi da dangoginsu, abin da ya shafi ɗab'i da sauran ayyuka na creativity, cewa ba a yi abin da ya ci karo da al'ada ba, ko kuma a yi abin da ya ci karo da koyarwa ta addinin Musulunci ba. A lokacin da muka ba da wannan sanarwa, duk wanda yake bibiyar kafafen yaɗa labarai, musamman kafafen sada zumunta na zamani, ya ga yadda shi Alhaji Umar UK, kasancewa akwai fina-finansa a cikin wanda aka dakatar, ya fito ya yi ikirarin cewa babu wanda ya isa ya dakatar da shi, kuma insha Allahu a ranar da ya saba haskaka wa'annan fina-finai zai ci gaba da haska shi. Hakika hankalinmu ya tashi da muka ji wannan magana, kasancewar Alhaji Umar UK ɗan jihar Kano ne, kuma shi ya kamata ma a ce ya mara ita wannan hukuma baya. Ko babu komai, jihar Kano jiha ce ta addinin Musulunci, jiha ce ta al'ada ta Malam Bahaushe mai kyau, kuma ya san aikin da aka sallada hukumar ta yi kenan. Amma sai muka ji shi yana irin wayannan maganganu, kuma mun ɗauka dai wani abu ne na kamar a wasa na 'yan masana'antar Kannywood, tun da Alhaji Abba Al-Mustapha ɗan uwansa ne, ɗan masana'antar Kannywood, wasa ne yake yi. Sai muka kuma an kawo har wannan lokacin ya yi biris da wancan abun da hukuma ta yi, kuma ya je kamar yadda ya ambata babu wanda ya isa ɗin, ya ci gaba da haska fina-finan shi. To Allah ya sani mun yi ƙoƙari tun a baya muna muga cewa mun bi hanyoyin da suka kamata domin a gyara wannan abubuwan. To kuma dole babu yadda za mu yi, tun da shi dai yana nan akan bakan shi na cewa babu wanda ya isa, ya sa dole muka ɗauki wannan matashi, domin ko babu komai mun sauke nauyin da mai girma gwamnan jihar Kano ya ɗora mana na cewa mu yi adalci kuma mu ji tsoron Allah. Allah yana kallon mu, kuma nauyi ne ya ɗora mana akan mu, kuma amana ce wadda Allah ya bamu zai tambaye mu. A saboda haka muka ɗauki wannan mataki, kuma muna fatan insha Allah wannan zai zama wata sila da za a samu daidaito, da kuma zai zo ya bi wannan umarni domin kawo fina-finan shi a ci gaba tantance su kamar yadda wa'anda aka ɗauki wannan mataki a kansu da yawa suka yi biyayya ga hukumar tace fina-finai da ta jihar Kano.